Amma dai yanzu mu ina mun haga bakin dariya, ga 'yan uwanmu can ga hannun barayi. Yau nan da nan baka iya tahiya hannunka ga gaba. Eh? Yau kowa su jami'an tsaron su annan yanzu an maidan mahari ana ta kashin su. To yan kai jami'an tsaro zai tsare mu? Eh? Yanzu har an yi ga commander in chief an ce shi za a kamowa. Kaga shikenan ya nuna Najeriya buɗe take. To yanzu sai mun gani in ba a ɗaukar mataki. Kwanaki kwamboyin shugaban ƙasa fa an haka yin farmaki. An kai makar kwamboyin shugaban ƙasa farmaki ko ba a kai ba? To wace kunya ta wuce wannan? To me ya rage? Da yana ciki da ana halbi ne ko ba halbi ne? Ana halbi ne. Duk ɓoye-ɓoyen da ka ji su Garba Shehu na yi bayan na gyaran zama ne na baya ga walle. Bidiyon da an ka sako shekaran jiya, 'yan ta'addan da na sace mutane cikin jirgin ƙasa suna dukansu, kun gane shi? Wasu ga Garba Shehu yana cewa propaganda ce. Wai propaganda. To me kai Garba Shehu, me propaganda? Mutumin da ya fara ba da sanarwa ƙarya ce kenan, ƙarya ce 'yan ta'adda ba su farmaki jirgin ƙasa ba wanda ya taso da Abuja zuwa Kaduna, ƙarya ce. Mutumin farkon da ya fara ba da sanarwa shine ministan sufuri na wancan lokaci, Rotimi Amaechi. Shi ya fara ba da sanarwar cewa 'yan ta'adda sun kai farmaki ga jirgin ƙasan da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna. Amaechi ya ba da wannan sanarwa ko bai ba? Na biyu, sai ga hukumar jiragen ƙasa, Nigeria Railway Corporation, su ma sun ba da sanarwa cewa 'yan ta'adda sun kai farmaki ga ɗaya daga cikin jiragen ƙasa su da ya taso da Abuja zuwa Kaduna. Sai ga uban tafiyar shugaban 'yan Allah wadarai, shi ma ya ce ya yi Allah wadarai da farmakin da 'yan ta'adda sun ka kai ma jirgin ƙasan da ya taso da Abuja zuwa Kaduna. Shugaban 'yan Allah, shi iyaka shugabanci ne, annan mun yi Allah wadarai. Shi kenan ya yi Allah wadarai, mu ko mun yi Allah wadarai da Allah wadarai nai. Allah wadaranka, mu ko mun yi Allah wadarai da shi. Allah wadarai a haƙƙin shugaba. Ko mace na Allah wadarai, balle shugaba, commander in chief. Ka ce kai Allah wadarai, me amfani Allah wadaranka? To Allah shirye su. To kenan waɗannan da Rotimi Amaechi da Nigeria Railway Corporation da shi shugaba mai Allah wadarai, kenan duk propaganda ce suka yi. Kai Garba Shehu, duk waɗannan 'yan propaganda ne. To in ta tabbata an farmaki jirgin ƙasa, ta tabbata kuma an kwashi mutane an tafi da su ko? To mutanen nan ne an ka nuno, an sako wasu ko ba a sako wasu ba? Sun yi bayani an kama su ko ba su yi bayani ba? To kuma su ne sauran waɗannan rage an ka nuno ga su ana bugu da sanduna, kuma bugu ba na tsari ba, bugun dukan mai kan uwa da wabi. Sai ga Garba Shehu wai propaganda ce. To me propaganda? Na roƙi Allah, Allah don tsarkin zatin ka, irin wannan propaganda da Garba Shehu ya ce, Allah ka sa ta cin mai. Ya Allah, abinda Garba Shehu ya ce propaganda, wannan propaganda da yaka magana, Allah ka sa ai wannan propaganda da shi. Allah ka sa ya faɗa hannun 'yan ta'addan nan su yi mai wanda sun kawo bayan Allah nan. Da shi da duk mai cewa propaganda ta, Allah ka sa ai wannan propaganda da su. Allah ka ba 'yan ta'adda sa'a su su kama su. Su sun ka halaka shi. Sannan da Buhari ya san ciwon kai ne, shi ko sauraron shi Garba Shehu yana yi. Garba Shehu ba masoyinsa ba ne. Yaron wani ne ya ba Buhari. Wace irin cuta abba ya Buhari ba? Amma da yake mutumin gawa da yake shikenan an ka ƙyale su, an ga zo za a karewa da su. Ka gani, to su ne. Sadda mun kai kariyar Buhari, kai yanzu ba shi an mai magana da yawun Buhari ba. To ku faɗa mai Bello Yabo ya rige shi. An yi lokacin da duk Najeriya da duk gwamnati ta taɓa Buhari ni ke kariya ta shi. Buhari ya sani. Garba Shehu, tambaye Buhari ka jiya. Sannan kai kariyar da haka ba don Allah kake yi ba, ba don kana so ne ba, biyan ka ake yi. Ni tambaye shi kariya, ya san kariyar da ne mai da an taba da gwamnatin PDP lokacin da sun yi magana ni ke ba da ansa. Sannan ko shi Buhari ya ji tsoro 2011 bayan an ga ƙara zaɓe, an yi rikici, an yi kashe-kashe da ƙone-ƙone, ya gudu ya koma Daura ya ɓoye, ko waya 'yan jarida sun ka buga mai bai ɗauka. Da zaran gwamnati federal government lokacin sun ka ce cas game da Buhari, wallahi nike ba su amsa. Don haka Bello Yabo ya rige ka in magana ne da yawun Buhari, Garba Shehu. Sannan kai karin farauta ne kawai, don kai biyan ka ake yi. Ni don Allah ni Buhari ya sani. Ka zo ka ne mana maganganun banza.
To wannan propaganda Allah ka sa ta cika da kai. Allah ka ba 'yan ta'adda sa'a Garba Shehu su kama shi su yi propaganda da shi. Mu ga propaganda. Su sun halaka shi. Kaga abin da kenan propaganda ce, ƙarya ce. Abin da yake so ya nuna ƙarya ce, propaganda ce. To wa'e cewa ƙarya ce, ga mutane ana bugu. Ya za ka yi to da lauyan nan, shi wannan lauya da a tsaye yana kariya haka, ana dikate da geme yana kariya haka. Bayan an ƙare yayi jawabi yana kira ga ƙasashen Turai, ƙasashen Larabawa, ƙasashen wato su a gaje tun da wagga ta kasa. Bayan awoyi sai an ka sako shi. Te ka tambaye shi propaganda ce? Don kada ɗake mataka Allah ka sa ka shiga hannunsu. Allah ka kaddar Garba Shehu ya shiga hannunsu. Su yi propaganda nan da sun ka saba da shi. Tun da dai propaganda ce. To waɗannan suna kusa ga masu mulki, yaushe za a gyara? Tunda abadan ba su waɗa ma shugaba gaskiya. Ka ji wai propaganda ce shi, wato kenan abban magana a tabbata a banza da magana propaganda, to ba propaganda ba ce Garba Shehu. Kai Buhari ka ji ta ga baki na, ba propaganda ba ce, gaskiya ce. Ku ɗauki mataki na tsamo su. Wallahi in bulala nawa an kai musu, in kwana nawa sun kai cikin daji, da yunwar da sun ka jiya, da wahalar da sun kai, da ɓacin ran da sun kwana da shi, na rantse da Allah duk sai Allah ya tambaye Buhari. Allah zai tambaye shi ko ba zai tambaye shi ba? Wallahi duk sai Allah ya tambaye shi. Kuma ba su ɗaya ba, duk wani wanda wani abu na ɓacin rai ya sama Najeriya sai Allah ya tambaye shi. Shi ya ce yana iyawa. Ba shi ya ce yana iyawa ba? Yace gwamnatin Jonathan ba ta da alƙibla. To tsakaninku da Allah, da gwamnatin Jonathan da tashi, wai alƙibla? Waccan ta yi alƙibla wallah. Ba a taɓa gwamnatin da ba ta da alƙibla ba Najeriya irin wannan. Gwamnati mara alƙibla, maciya amana. Don ban taɓa ganin gwamnatin da ta zanna ana kashin talakawan ta kawo ido ta yi biris ba kamar waɗannan. Ni ba taɓa gani ba. Kisa, kuma in large numbers, kuma on daily basis. Amma gwamnati ta yi ko oho. To me amfanin gwamnatin? Ai gwamnati ba ta da wani amfani. Don ku tashi tsaye mu yi addu'a, ya Allah ka jaye muna waɗannan marasa amfani. Allah ka kawo muna waɗanda za su kare muna rayukanmu da mutuncinmu da dukiyoyinmu. Sannan wanda sun kai muna, Allah ka gani, Allah ka yi musu haka nan. Irin riƙon da Buhari ya wa mutanen Najeriya, Allah ka yi mai iri ne. Duk abin da ya yi muna, Allah ka rama muna. Da shi da duk waɗanda a tare da shi. Amma dai babban laifi yana kai ne. Don mu duk waɗanda annan ba wanda mun ka jawo mu ƙuri'a illa shi, ba wanda mun ka wahala a kai ne illa shi, ba wanda mun ka sa hope ɗin mu gare shi illa shi. Ya zo ya san baya iyawa, maimakon ya da ya ce Bello ya bi in ce to lalura da gar kun ka azan bai iya ta, ga kayan ku. Ba haka ya kamata ya muna ba? Shikenan sai ya ja wasu 'yan iska, mutanen banza marasa imani, wayanda su ba Najeriya ko al'umma a cikin rayukansu ba, wai su ne cabals. Allah ka ɗebe ma cabals ɗin nan albarka. Ba cabals ba wallah. Don haka yadda sun kawa mutanen Najeriya, Allah ka gani ka shaida, kai a shaida, Allah ba mu yahe musu ba, Allah ka saka muna. Allah ka hidda muna haƙƙin mu da sun kaci. To mu ta ina an ka tsaya. Don haka a rage dariya, balle duk yanzu ai ko ba sai annabi ya ce ba, ai yanzu to idan ka ga bakin dariya. Mi za ka wa dariya? Da kaga ɗan Najeriya dariya ta ƙarin hali ce. Mi an gare mu da dariya mu? Ƴan uwanmu na ga hannun ɓarayi. Ga ɓarayi sun yi mana zobe ko ina. Ko ina. Sabon Birni kullun ne ƙauyukan Sabon Birni kashin su akai. Wanda kasa ana fesa ma abin ƙwari magani ga damina, to haka annan ana kashe mutane Sabon Birni. Da Isa, da Goronyo, da sauran wurare. Sannan da ita Zamfara dama na ahe da kwata. Da Katsina, da Niger, da Kaduna. To kun san hikimar tare waɗannan wuraren? Nan arewa nan ne wurare masu rai. Cikin waɗannan jihohi nan wurare masu rai da ake noma suke. To kaga shikenan an kashe noma. Inda adda ƙasa mai rai nan arewa, Zamfara tana cikin garuruwan noma. Me ya taken mutanen Zamfara? Noma. Farming is our pride. Shine taken su ko? Noma shine abin alfaharin mu. To yau sai su noma. An kashe noma Zamfara ko ba a kashe ba? Da zaran ka hana mu mutanen Zamfara noma, ai ka bai da bambanci da kashe su. To an hana noma Zamfara. An hana noma Katsina. Kaduna ɓangaren Birnin Gwari, dan nan baka san iyakan mutanen Sokoto da adda gonaki Birnin Gwari ba. A ta can a yo noma a ɗauko a kawo mana nan, mu zaune gari banza mu ci.
To Birnin Gwari ta fi ko ina lalacewa cikin jihar Kaduna. Sun tare, sun tarwatsa Birnin Gwari, baka da halin noma. Hakan ga Niger, Niger, ɓangarorin Niger, Allah ya sa mata albarka, mutanenmu da yawa suke zuwa can su yo noma, to duk an tare. To yanzu mi za mu ci? Mi za mu ci? Buhari ya kamata ku kamo mana mu dafa. To an hana mana noma, wa za mu ci in ba shi ba? Don haka, don Allah, 'yan ta'adda, in kun kamo ku ba mu shi, sai mu dafa. Tun da zamani ne an ka hana mana noma. Ko kuwa? To ka gani, don ku san cewa wai shiri ne an kai na a tarwatsa arewa. Yanzu iri na iri na waɗanda ba mu da gona, ba mu noma, jiran muka yi a noma a kawo mana. To su masu noman duk suna nan yanzu cikin gari suna yi mana bara. Suna bara masu noman can ƙauye. In sun ka noma su kawo nan mu saye, to suna nan yanzu sun koma 'yan gudun hijira suna bara. To yanzu iri na da dama ni ban noman, jiran na kai a noma a kawo min in saye, to mi za ni ci? Ku tambaye min Buhari, mi za ni ci? Kuma iri na miliyan nawa akwai Najeriya? An ce a koma gona, to sun ce ka a yi noma. Kuma gwamnati ta kasa korarsu. Don haka an ci amana ko ba ci amana ba? To ya za a yi da alkawarin da an kai mana cewa ba zan cuce ku ba, zan ga an cuce ku in yi shiru ba? Ya yi shiru ko ya yi magana? Ya yi shiru. Don haka akwai haƙƙi ko babu? To mun kai haƙƙin mu wurin Allah, mun kai kokin mu wurin Allah. Allah ka ƙwato mana haƙƙin mu da sun ka ci. Allah ka isa muna. Allah ka saka muna. Allah ka hidda muna da haƙƙin mu. Allah kakka ba haƙƙin mu gare su har lahira. Tun nan duniya Allah ka yi hisabi tsakanin mu da su. Allah ka nuna musu kai a Allah, kai ka aza su bisa kujerin nan. Allah ka sa kujerin nan su zama musu kujerin wuta. Allah ka sa ka su ci amfani ko guda na kujerin nan. Yadda sun ka ba al'umma cikin uquba, Allah ka sanya cikin uquba da sun ka ba al'umma fiye da wadda sun ka ba al'umma cikin ta. Allah ka taddan musu hitina inda ba su zato. Allah ka hana musu zaman lafiya, ka hana musu kwanciyar hankali, ka hana musu daɗin rai. Allah ka sa ka su ƙara da lurar ga lafiya.